Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فإن نظرت في السماوات العلى وما لها من الشيات والهلا وسقفها المرفوع من غير أمد والنيرات المشعرات بالأمد وما هوته الأرض والبحار أبصرت ما فيه النهى تهار. هذا وما قد غاب عنا أكثر من البدائع التي لا تحصر. فهل يكون الصنع دون فاعل أو منعه من غير جعل فاعل؟ كلا، قد أفصحت الأكوان عن فعل رب ما له أعوان. من أذعن لقاره الأملاك وانتظم من أمره الأسلاك وأسرت من نوره الأهلاك وأشرقت من نوره الأحلاك وسبحت بحمده الأملاك. الحمد لله. Amma ya ce fa in nazarta fi samawati al'ula, in kai duba zuwa sammai wanda suke maɗaukaka, wa malaha mina shiyati, da abin da yake cikinta wato na alamomi, walhula da kuma ado. Walaqad zayyana sama'a duniya bi masabiha, ya mata ado da taurari iri-iri, fitilu ga sunan. To in ka kalle ta ita sama, sannan wasa kafi halmar fu'i, da rufinta wanda yake maɗaukaki, min gairi amadin, ba tare da wato ginshiki ba, ba wani abu da aka sa kowa cila ta kare ta, kawai ƙudura ce take riƙe da ita. Tun daga ran da ya ce da ita ta tsaya a inda take, ƙasa ta tsaya inda take, ita ya ɗau an aukar han, kawai ya ce haka, ya yi musu saɗawa, ya ce ku tsaya inda nake so, ko kun ƙi ko kun so. Ƙalata ataina ɗa'i'ina, amma ba ataina ɗa'i'ati ba, ɗa'i'ina. Ƙur'ani tadabburinsa ake, duk kalmar da ya faɗa akwai saƙo. A wannan lokacin da suka ce ataina, sai ce ɗa'i'ina. Ɗa'i'ina siffa ce ta masu hankali. To duk mai hankali ba zai saba Allah ba. Hankali suka yi suka bi shi, inda sun ƙi a tilasta sun bi shi. Haka ce ɗau'an aukar, sai suka ce sun yadda kawai bisa biyayya ba tare da tilas wato ƙi ba. To yasa su ce ɗa'i'ina, wato masu hankali ne da suka yi da suka miƙa wuya. To wanda duk ya ƙi miƙa wuya ga Allah ce zai saɓe shi, ba mai hankali ba ne, don an fi ƙarfinsa. Kuma ƙarshe shi zai ƙasƙanta, shi zai wulaƙanta, kuma shi zai dana sani. Amin. Wannan yirati da ko masu haske, su ne taurari da suke cikinta, almush'irati, wanda suke sanarwa bil amad da lokatai. Wannan tafiyar tasu buruj ɗin Da taurarin da watannin da rana lokaci suke fitarwa. Da su ake yin kalanda a fidda lokaci. Wannan tafiyar na yeratin da shi ake yin kalanda ta rana-rana, da shi ake kalanda ta ganin wata. Kowannensu ƙur'ani ya zo ya magana a kai. Huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran faqaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Ja'ala shamsa diya'an, rana ya sanya ta haske ne da ita nata na ƙashin kanta, shine diya'un mutamarkizun, ita kanta hasken ne da ita yana haɓaɓɓaka. Amma wata shi ba shi da hasken kansa, sai wal qamara Nura, shi haske ne da yake ɗosanowa daga rana yake ɗasa. Sannan watan ƙaddarahu manazila, sai sanya shi masaukai masaukai. Me isa aka yi haka? Li ta'lamu adadin sinina wal hisab, dan ku san ƙididdigar shekaru da kuma lissafe lissafi. To wannan Qur'ani ya gaya mana wata shine nasa. To lokaci duniya wadda ta sani, wadda aka sani tun kafin haihuwa Annabi Isa alayhi salam, shine yin kalanda ta wata, ta rana kai. Rana ta hudo ta faɗi, ta hudo ta faɗi, ake yin ta ta wuni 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 wuni. Wannan duniya ta sani, ta san rana ta fito ta faɗi, ta fito ta faɗi, sai a dinga lissafi na shekaru da ita. An yi kaza bayan ɗufana da shekara kaza. Hadasu da suke faruwa, wani abu gagarumi ya auku, to sai a ajiye shi ya zama shine majingina. Sai ce an yi kaza kafin abu kaza ya faru, ko bayan abu kaza da shekara kaza. To amma da rana rana suke amfani. Shi salaka ya ce ja'alna laila wan nahara ayataini fa muhauna ayatan laili wa ja'alna ayatan nahari mubsiratan. Amma saboda mai rana ta zama kalitabta gu fadalan min rabbikum wa lita'lamu adada sinin wal hisab. Kaga wannan ita ce solar calendar, lita'lamu adada sinin wal hisab, saboda zuwan rana ta zo ta faɗi, ta zo ta faɗi, ta zo ta faɗi. Wannan da ake amfani da su na aikin albashi to na rana ne. Musulunci shi kuma sai ya ɗauki wancan na wata sai ya kama. To amma duniya wancan ta sani. Yunana suna da lissafinsu, suna da kalandarsu. China suna da kalandarsu, Misir suna da kalandarsu tun kafin zuwan Annabi Isa alaihi da sama da shekara 600. To amma duniya abin da ta kasa ganewa, me yasa wata yake fitowa jariri ya dinga girma girma, ya je tsakiya kuma ya komo kankani? Wannan an rasa meye, sai da Annabi alaihi salam ya zo sai ya sa'alunaka anil ahilla, sai ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Sai duniya ta yi waya ta gane ashe hikima kenan wata ya fito jariri yana girma yana girma, ashe lissafi ake so a yi, shine ake yin kalanda ta wata wata. To musulunci sai zaɓi wannan, saboda da mai ilimi da mara ilimi, da na binni da na karkara, da yaro da babba, da mace namiji, da ɗaya suke, kawai gani ne na ido. Sai Annabi alaihi zai fassara sai ce sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, shikenan. To shine malam ɗin yake faɗa mana almushirati bil amad, su suke nuna lokaci. To mai hankali da shi yake amfani, ya san a kansa ake naɗe kowa. Lokaci yana da hasa'isu guda uku. Wannan hasa'is ɗin keɓance-keɓancensa uku na farko abu ne mai saurin wucewa, ko mai shi ya yi amfani ko bai yi ba, ba ruwansa, kawai naɗe shi zai. Sannan abu na biyu shine wa'a'ul amal, shine jakakka ta zuba kayanka da ayyukanka wanda za a maka hisabi gobe alkiyama, shi yake da wannan. Sannan hususiyarsa ta uku, duk wanda ya kubuce har abada ba za a sake mai da shi ba, ya tafi kenan, ko me kai a wani kai ba a wancan ba. To kuma shi Allah zai dawo da shi yawa mutum hisabi. Naka mai hankali baya wasa da lokaci, ake bin sa a hankali a hankali, ana ta ƙoƙari a cire ba kafin lokaci ya ƙure. In ku aka yi sakaci, ana waƙa, jinkirin tuba, ayyukan alheri ana cewa sai gobe na yi, lokaci kaza na yi, ana wannan, To in ta zo shikenan, in ta zo ta gama da mutum. Sai isa mai ishiriniya yake cewa wa inni min bagatil manuni la mushfiqun. Wannan shiga sauran ta mutuwa ce tsoron sa nake ji. Wala ya asa inna dahar atin wa zahibun wa tasdiqul amalu wa li'asu kazibun. To eh ba ƙauna ƙarya ce, amma sa rai to shi ake so kai, kana sa ran alheri. Yace ta maka ka tsaya akan buri kawai, domin in ne min bagatil manuni na mashigo, shiga sauran nan ta mutuwa abu tsoro ce. Yanzu nan ta zo sai ta datse mutum, abin da bai yi ba shikenan ya wuce. To in yi sakacin, to lokacin da ta zo sai mutum ya ce rabbir ji'uni la'alli amalu salihan fi ma taraktu, ko na samu ne wani aiki na garcin abin da ne sakaci na bari. Ya ce kalla inna kalimatun huwa qailuha, kawai faɗa yake ba ta yi amfani ba. Saboda komai da shi ake yi. To wannan yana cin abin da ya kamata mai hankali ya duba sama da aka yi. Wato ita sama, Ubangiji da kansa ya ce was-sama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Akwai yanzu kaga rana, ai ba sama ba sama bace, wani tauraro ne mai zaman kansa, duniya ce mai zaman kanta. Wata wani tauraro ne mai zaman kansa, na za mu shi'ira tauraro ne mai zaman kansa. Ga taurari nan gingin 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 wanda suka ninninka rana. Rana ta fi wannan duniya tamu so ninki kamar miliyan 4 ta ninka ta, amma in ka kalle ta bata wuce ƙwayar dawa ba akan wani falakin. Akwai falakin da yake shi kadai ya fi rana so tiriliyan 11 da biliyan 25 da ɗoriya. Shi kadai tiriliyan 11 da biliyan 25 da wani abu. Lokacin da muka je Madina, muka je gidan Asma'ul al-Husna, mun ga lissafe lissafen su ga su nan gingin gingin. In suka kunna abun sai ka ji kamar za ka yanke jiki ka faɗi, inda za ga suna juyawa faffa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 f ga suna kullum fi falakin yasbahuna, kowanne ya shalalleku yake kawai ga sunan. Sannan sanda saman take, wannan tauraron wanda ya fi rana sau tiriliyan 11 da biliyan 25, ko alama bai kai leɓatin sama ta ɗaya ba, bai kai leɓatin sama ta ɗaya ba, balle ta biyu, balle ta uku, balle har zuwa ta bakwai. Sannan dukkaninsu Annabi alaihi salam ya ce a cike suke, bayan za ka saka in yatsu huɗu ba mala'ika, nishi kawai sama take. To Allah ina ruwansa da ibadar mu, wanda wannan duk ibada suke masa la yafturuna. In banda ƙarancin Allah ko sauraron mu ba zai ba. To wayannan samman ga mahalittu nan iri-iri a ciki, ga girman da take da shi, ga ta ɗaya, ga ta biyu, ga ta uku, ga ta huɗu, ga ta biyar, ga ta shida, sannan ga wa'yansu kuma can daban wanda Allah kaɗai shi ya san yadda suke. To kuma a fulakun ƙyanƙyasa suke kamar kaza, kowace rana ɗaya sai ta ƙyanƙyashi miliyoyi, kowane guda ɗaya ya ninninka rana, gobe ma ƙyanƙyasa za ta yi, jibi ma ƙyanƙyasa za ta yi, haka za ta yi ta yi har lokacin za ta tsufa ta mutu. Na suna mutuwa. In suka mutu kuma suna da makabarta wanda ake binne su, wa'annan gizagi, wannan aflakun ko wa'annan kawakibin manya-manya. Kuma akwai wanda ya halitta aikin su share su, su suke binne su. Shi sake cewa fala uqsimu bil khunnas, ya ce al jawaril kunnas, ba da ta sama. Akwai sanitation, sai su share su kaf. Akwai black hole, sai su tura su ciki. Ana ce da ita da larabci as-suqubus sauda, sai su tura su ciki. Sai waɗansu kuma kullum a cikin haka ake. To Allah kuma kulla yawan huwa fi sha'an. To amma da ya ce inna lamusi'una, haske gudu ne da shi.
In ya fita a cikin sakan ɗaya zai tafiyar kilomita 300,000, amma in ya fita daga wani sashen zai tafiya shekara miliyan 1000 bai je wani gurin ba. Shi yasa ce ina la musi'una. To wanda duk ya kallo wannan ya san ba wasa ba ne. Sannan wanda duk suke ta bincike-bincike yi kawai suke. Sannan ita saman kanta ba wanda ya isa kuma ya iya gane ta ma. Sai annabi alaihi da ya shiga kuma ya gaya mana alaihi mala'iku suke cikinta, amma bincike na sciences ya gaya maka ga yadda sama take ba zai iya ba, sai dai abin da aka yi. Akwai shekarar da aka taɓa yin a nan an ɗauko shugaban airspace na America, shine darakta na gurin. Yana ganin musulmi ba abin da suke da shi na ci gaba, amma da aka zo da shi nan aka ce so ake yi bayanin mecece sama, sai ce ba zai iya ba. Saboda me ya ce? Duk abu na'urar da suka sa in ta tashi sai ta ɗauko musu ƙura, in sun zo za a zo a ƙara mata ƙarfi, za ta kutsa miliyoyi, ba mili dubbai ba, miliyoyi. In ta kutsa, in ta ɗauko suka zo suka wanke sai su ga ƙura. Sun sake dawowa sun saka, kullum suka yi haka za su yi. To sai aka gaya masa, sun warje ilbasara karrataini yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. In zaka zuba so shurin masaki sai dai ka taɓe, ba za ka samu abin da kake so ba. Sai ce wannan ita ce amsa. To haka sama take, ko Ubangiji ya tsara ta subhanahu wata'ala, kuma ya yi mata iyaka, kuma ya yi ta ya ajiye ta ce da adalci, ko ba da wasa yi ta ba. Kowa so ya tsaya akan daidai. Akwai ran da za ta ƙare, in aka busa ƙaho za ta dawo kamar irin fata wadda wato wadda baduku yake yin takalmi ko jaka, da haka za ta dawo. Duk wannan abun nata gabaki ɗaya, taurarin da rane kun gabaki za su tarwatse, ko ne su kamar baba. Saboda haka ita saman da duk wannan abun da take da shi tana jin tsoron a tashi kiyama. Ko ba dan ita za a tashi kiyama ba, dan mu za a tashi, ko mu ne ba mu damu ba. Allah ya kiyaye mu. Sai ce ma hawadhul ardu, da kuma abin da ƙasa ta tattare take yake cikinta. Dama a cikin suratul Fussilat Ubangiji ya gaya mana shine halicci ƙasa fi yawmaini, a cikin takadirin kwana biyu. Sannan wa barak waje alafi hara wasiya, yasa duwatsu suka danne ta. Sannan wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwata fi arba'ati ayyamin sawa'a lisa'ili. Ya kaddara mata wasu wato abincinta da rayuwarta, kuma ya zuba mata albarka cikin kwana biyu. In ka hada da wancan biyu kwana huɗu kenan. To haka yi ta a wannan lokacin cikin kwana biyun duk abin da yake cikin ƙasa na ma'adini a lokacin ya zuba shi. Ƙasar da za ta karɓi shuka abu iri kaza ba za ta karɓi kaza ba sai kaza, a lokacin ya zuba. A inda za a yi gari ya ware shi, inda za a yi ƙauyuka ya ware su, inda za a yi gonaki ya ware su, inda za a yi muciya ma muciya ko makwalla ko duriya, duk sai dai su a wani lokacin ya gama, sai dai kawai zartarwa. To sannan da bayan yi wannan sai ce sai kuma su mastawa ila sama'i fasawahunna sab'a samawati, haka yi su guda bakwai. To Allah ya ƙasa kuma ya sama, sannan ya ce da su itiya ɗau'an aukar han, sai suka bi. Sannan ita ƙasar abin da ta ƙunsa ce wal bihar da kuma koguna, koguna ko ba kogwanni ba ko koguna, kogwanni jam'in kogo ne, koguna ko jam'in kogi ne, da koguna su ma akwai abin mamaki a cikinsu. Abin da yake doron ƙasa na mutum da aljan Da tsuntsu da dabba da ƙwari, in ka tattara su ba su kai 1 bisa 10 na abin da ke cikin ruwa ba. Kowa dan ya riƙe ruwan ba sai ya shafe mu gaba ɗaya. Sannan abin da yake cikinsa akwai abubuwan mamaki iri-iri. Wani gurin zaka tadda ruwa ne na zafi tafasasshe, nan kuma na sanyi kamar kankara. Marajal bahrain ne yaltaqiyan bainahuma barzakhun la bigiyan. Wa'anda suke sanin wannan sai divers, wanda suke masu kurmani, su shiga cikin ruwa su haɗa lantarki a cikinsa ba tare da wani nefa ko wani abu ba. Ruwan ne kawai lantarkin, in suka haɗa wannan da wannan sai lantarki ya tashi, su zo su yi walda ta jirage, in za su yi gine-gine da shi za su yi, ko a ruwan ne. Akwai abin da idan suka gan shi a ruwan, in suka ƙudire in sun fito duniya za su ba da labari, ba dai su fito ba, sai dai su mutu. Sai mutum ya janye sha ba zai faɗa ba, sannan na'urarsa za ta tashi. Akwai abin da an yadda za ka iya gani ka ɗauko, don su ce a doron ƙasa babu wata fulawa fure mai kyau irin na ruwa, babu. To wanda za ka iya ɗauko su su fito da ita su daddasa a gidajensu. Wani kuma abin in ka ce za ka faɗa shi kenan, sai dai ka ƙari rayuwarka a nan. Kana cinyewa a zuci ba zan faɗa ba, duk na'urar da suke amfani da ita su ga ta warware ta tashi tana aiki. Shi wanda iya wannan shi ke gaya mu, don Zulkifila namu, don shi daiba ne, shi ke gaya mu ya shiga ya ga irin yadda ruwan yake, irin yadda ruwa yake, ga na sanyi ga na zafi. Ya ɗebo wannan da kansa da kofi ya zuba wannan, sai gaba malala zai kawo shi tashi zai sama ya raƙuma ya komo nan, in ya zuba wannan da kansa zai koma. Ce in mun ga wani abun a ruwa muka kudire za mu faɗa, to ba dai mu fito ba, duk abin da muke da shi na na'ura za ta mutu. Sai ka kudire a zuciyarka ka janye, sannan ka ga ta tashi da aiki. Wani abin kuma za ka iya ɗaukowa ka zo da shi, ka zo ka daddasa a gidanka a yi ta gani ana sha'awa. Sannan kogi za ka tarar ruwansa na gishiri ne, ya gishiri ne. Ƙorama ita ce mai ruwan daɗi, kuma kogi gishiri ne saboda girmansa da halittun da suke cikinsa. In ba gishiri to doron ƙasa ba zai zauna ba, domin abubuwan da suke mutuwa a ciki ɗoyi za su yi da zai hauro sama ya hana duniya rayuwa. To sai wannan gishirin sai hana abin, sai abin da ba a rasa ba kuma. Sannan kuma sai ya sa wata da jazibiyarsa, shi ko sai dinga kaɗa teku, kaɗa ta daga bakin gaba ne fa take wannan, tana raƙuwa tana mako ruwa tana komawa, tana raƙuwa ruwa tana komawa, saboda kashe ɗoyin da yake tsakani a wannan lokacin. Amma aka shiga can cikinta, yadda ka san doron ƙasa haka take ba motsi. In ka shiga da jiragen ruwa haka za ganta tsaye cak. Kuma sai wa'anda suka sani su suka san yadda ake tafiya a ruwan. Shi yasa aikin ruwa maritime daban ike, direbobin jirgin ruwa daban suke, tashoshin jirgin ruwa daban suke, bukin ɗin jirgin ruwa ma in za ka yi tafiya daban ike, iyakoki na ƙasa-ƙasa a ruwa daban suke. Wannan ƙasa tana da iyaka, wannan tana da iyaka, akwai kuma boda ta duniya gaba ɗaya, kowa na da haƙƙi a ciki. Haka ake ta bi a ruwan. Sannan ga hanyoyi nan, ga hanyoyi nan. To a cikin hanyoyin Ubangiji da a ruwa suke. In rana ta fito har ta faɗi ba za ka ganta ba, za ka yi canji ba, a tsaye kuran za ka ganta, sai dai ka daina ganinta. Haka teku take. Ya ce abusarta ma fihin nuha taharu. Annuha shine hankali ko hankula, waya ɗaya shi ake kira nuhuya. Ana kiran hankali nuhuya ne li'annahu yanha sahibahu an irtikabil qaba'ihi. Hankali yana hana mai shi aikata abin da bai kamata ba, shi yasa ake son nuha. To absarta ma fihi nuha taharu, zaka ga abin da hankali zai kiɗima, zai gigita. In ka kalli sama, ka kalli ƙasa, ka kalli kogi, to za ka ga abin da hankali zai gigita, ya kiɗima, ya ruɗe. Haza Ya ce wannan kuma ƙargaba anna a kasaru, abin da ya ɓoye gaburanmu ya fi wannan yawa. Da abin da ake iya gani to kaɗan ne, ba wanda suka ɓoya Allah kaɗai shi ya san su, ya fi wannan. Minal bada'i, daga ƙayance-ƙayance, Ubangiji ya komai da ƙaye da gwaninta. Wadda ke wataƙila ƙaye na wataƙila tsohuwar Hausa ce, amma dai ita ce kalmar badi, abin da yake ƙaye, an ƙayatar da shi ya yi kyau. Allati la tahsuru ko la tahsaru, wadda ba za ta ƙirgu ba. Akwai abubuwa iri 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 wanda ba za su ƙirgu ba, ga su nan Ubangiji ya yi su a ƙasa, a ruwa, a sama, ga su nan. Sannan kuma shi ne albari'u, mai ƙagen halitta. Duk wannan halittun ba a gurin wani ya ɗau samfur ba, kowanne kawai shi ne iradarsa ta nufin yi kasa, ƙudura kawai ta zartar da shi. Shi ne huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir. In ya Ibrahim ya ƙirƙira sai suranta shi ko sai samar da shi. Shi yasa zaka ga babu wani abu da wani ya isa ya yi shi ba tare da ya sa ko samfurin Ubangiji ba. Yanzu kun ga horn irin na mota ko na babur, ai babu wani wanda bature ya shi da kansa. Masana science fita ake da na'urori cikin daji a sassaka, duk su dinga ɗaukan muryoyin ƙwari da tsuntsaye da dabbobi. Don aka zo suka sa shi a laboratory, to a shine ake cira da irin hon ɗin da ake so, mai kukan jaki ake so, mai kukan doki ake so, mai haushin kare ake so, da sai a yi. Amma ba wanda ya sai kirkira da kansa, sai dai wanda ya halitta shi ake. In ko kuka dubi motocin aiki irin su jirgin dankaro, irin su wanda yara wai suke cin su jirgin dandabe, da yake ba Hausa sosai, amma da Hausa ba shi jirgin dankaro ake cewa, dan dankare abu ake yi. Da kuma irin su katafila, wata da ka ganta ka ga zankala koki dama. Wani za ka ga irin taro ɗin nan ne mai ɗaukan kayan nan gashi nan. To duk sai sun kalli irin wannan, duk abin da ka gani sai an kalla ana Allah. In ka kalli jirgin ruwa sai ga shakalin kifi ne da shi. In ka kalli jirgin sama sai ga yana da shakalin tsuntsu, yana tsuntsu yake da fuka-fukai iri kaza iri kaza iri kaza, shi ma ga fuka-fukin amma akwai su dafi daki daki. In zai tashi za ka ga wa'annan sun shura sun yi gaba, wa'annan sun dawo baya, wannan zai tashi in ya koma ko sai su koma daidai kamar da tsuntsun yake yi. To ba abin da wani yake yi da kansa, sai dai ya kirkira, duba a gurin wanda ya kirkira, shine Allah subhanahu wataala, sai ya yi. Yace fa har yakunu san'u duna fa'ilin, shin wani aiki zai yiwu ba mai yin sa? Haka babu. Aw man ahu min ghairi ja'ilin, ko kuma hana shi min gairi ja'ali ja'ilin, ba tare da mai hanawa ya hana ba, ko wani ya zo ya tsare, a ce wani abu ya zo ya hana, ya ce ai babu wani, ba ma abin da za a yi, to ba wanda ya sai hana wannan. In kuma an samu din, to kuma ba makawa akwai wanda yi shi. Ya ce kalla laqad afsahatil akawanu, ya ce bari kowane aiki akwai mai yinsa, kuma ba mai iya hana aikin ya faru in ya riga ya faru. To afsahatil aflaku al akawanu, kaunu gabaki ɗaya ta yi magana da hikima, da harshen hikima, domin kullum yusabbihu bihamdihi, duk abin da ka gani ina gaya maka tsarki ya tabbata ga wanda yi wannan, tawaya ba ta tare da shi. Ka kalli ganyen bishiya, kalli darbejiya, kalli cediya, ka kalli mangoro, ka kalli ganji, kowanne tun da Allah yake bai taɓa maimaita ganyen bishiya guda biyu so biyu ba, saboda wasi'u ne, kowanne ƙwaya ɗaya ishi sai dai canja wani, kamar yadda bai taɓa maimaita mutum ba. Duk wanda ka gani a duniya zama mutum halitta ce mai zaman kanta, ba ce kama da ƴar uwarta ba, ko da tagwaye ne ka gansu kamar su ɗaya ba daidai ba ne.
In aka sa su aka auna yadda fahimtar su take da yadda idrakin suke ba ɗaya ba ne, kowa da nasu zuba. To shine ya ce afsahatul akwan, kauni ga baki ɗaya tana bayani ne mai hikima da fasaha cewa akwai Ubangiji. An fi rabbin malahu a awanu, aikin ubangijin da ba shi da mataimaki. Ba shi da mataimaki ba ne wacce. Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min az-zulli. Ba shi da ubangida, kin wani bai taso ya je fake babu. Yace wa kabbirhu takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kauni ga baki ɗaya haka take nunawa. Ka kalli mutum, ka kalle shi, shi ma ya isa. Kaga yadda yake tattare da abubuwa iri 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 iri, ba za su girgu ba. Abu ne bai kai girman idan fara ba, ko nuna gram na abu. In isa mu taɓuwa a jikin ɗan adam ba mutum ba mutum ba ne. Halal ba ya ɗaya shi kenan, an tun sai zama abin tausayi. Za ga abu ne kankani amma lahu haɗarun azim, dan ya riga ya bashi wannan. To duk wannan abin da suke gudana da zai gengedi sau ɗaya sai ka neme su ka rasa. Saboda haka la ta'khuzuhu sinatu, komai ake yana sane, kuma zai tashi kiyama ya saka wannan abin da ake gaba ki da. Amin. Yace man az'anar liqarihil amlak, shine wanda ƙahariyarsa wato buwayarsa az'anat al'amlak, wato mala'iku suka miƙa wuya, kowanne ya bi, ba wanda yake iya ja. To la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Sannan wantazamat min amrihi al-aslaku, intazamat shine daidaituwa, al-aslak shine kamar ka ce sarƙa ko igiya an ɗaɗɗaura ta, an ɗaɗɗaura ta, an tufka ta, ta tufku, shine aslak. Amma abin da yake nufi kauni gaba ɗaya haka ya tsara ta, ta tsaru. Da ya tsara sama ya ce ta tsaya a samanta shikenan, ƙasa ta tsaya a ƙasanta shikenan, da ya harba rana ya ce ga yadda za ta dinga fitowa tana faɗuwa shikenan, wata ga yadda zai shikenan. Duk wannan halittun da suke tafiya manya-manya sun ninninka rana, suna ta ƙyanƙyasa ninkin rana, suna tafiya ba wanda yake karo da ɗan uwansa. Sannan ya zo ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi taqu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna allazi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an. Wannan bina din da yayi shi ya kare duk wani tauraro, komin girman sa an yi subuce dan suna subucewa, ba zai taba wannan duniya ta mu ba. In yi take wannan sai dai dargaje ita ba ta ta motsa balle mu musamman an yi. To in tazamat min amrihi al-aslak, kowanne da ya ba za umarni haka kawai suke bi, kowannen su ibada yake yi ta umarni. Mu ne kaɗai mutane ake so mai ibada da soyayya, sauran duk ba wanda ya isa. Haka ba za a ba shi lada ba, muku da so ake so. An baka zaɓi, rana ba ta da zaɓi akan tafiyar da take, dare da rana ba shi da zaɓi akan tafiyar da suke so, ba ta zaɓi ƙasa, amma mu muna da zaɓi. Shi yasa yanzu an jima can in aka yi kiran sallah sai ce as-salatu khairu minan nawmi, a gaya maka ka zaɓa. In baccin za ka yi ka ƙara jan mayafi naka ne, in za ka tashi ka je ka yi sallah ka duba Allah naka ne, kai za ka je ka yi tsarki, kai za ka yi alola, in ta warware ba wanda ya sani, kai za ka yadda ta warware ka je ka sake, za ka tashi ka yi sallah. Sannan kai ne za ka yi niyyar azumi, za ka riƙe bakinka, ka riƙe komai naka har sai rana ta faɗi ko mun wuya. To wannan ita ce ibada da su, kai ka zaɓa, kuma kana son wanda yi maka wannan alherin Kai ma ka zama mutum ne kake saka alheri da alheri, tare da cewa in kai shi Allah ba zai ƙaru ba, kuma kai zai sake ƙarawa. To shine ikhtiyari da Allah ya ba mu. To muka bambanta da wancan, amma sauran ƙahariya ce kawai, mu ne muke da ikhtiyar. Sai ce wa asharaqat min nurihil amlaku, ko ahlaku, kai ahlak, ahlaku jam'u halik, abu mai duhu irin duhun duhu nuni ɗin nan. To da haskensa ne asharaqatil ahlaku, duk abin da yake mai duhu yayi haske. Dan da alam gaba ɗaya ai a rufe take, duhu ne dandam kawa ɗayan kaunu a rufe take kaf. Sai Ubangiji ya wani signboard haka, irin wanda yanzu masu talla suke ɗin nan, daga wannan gefen kwalta ya tsara kwalta, kaga an nuna maka wannan jami'ar wayar sai wannan kaza ne, wannan hanyar kaza, ko wani kamfani iya wannan abun haka i haka guda ɗaya igin da alam sai aka ce Muhammadu Rasulullahi shikenan, kauni kaf sai ce haske daga wannan. Amin. Ashraka min nurihil ahlak, shikenan kauni ta haske ko ina, aljanna ta haske, duniya ta haske, ake iya kunna fitila, ake iya komai. Sallallahu alaihi wasallam. Wa sabbaha bihamdihi al-amlak, kuma da godiyarsa ne wato mala'iku suke tasbihi tare da godiyarsa. Shi yasa ce subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Ko tsoron sai ke ji, kullu shay'in khaifun minhu wa huwa aminun min kulli shay. Komai tsoron sai ke ji, shi kaɗai ne yake amince ba jin tsoron komai. Ko wanda duk ya ja zai tada karen hanci sai karya shi, kuma da abin da bai taka kara ya karya ba zai nuna masa iyakacinsa. Ka duba ga san adu da suka nuna sun isa, man ashaddu minna quwwa, wa fi mu ƙarfi, suna cewa fi mu ƙarfi, sai ce ba san wanda ya halice su ya fi su ƙarfi ba. Ya ta sai ya aiko iska wacce ba a iya gani, ba a iya taɓawa, ba a iya riƙe ta, sai ta zo ta dinga shiga ɗakunansu, yanda muzuru yake ɗauko a wannan kaza a cikin akurki, haka ta dinga fito da su. Sai ta yi sama da mutum kamar daga nan Kano, ta dinga wulwula shi, sai ta je da shi kamar Lagos, sai ta tandara shi da ƙasa, ta karya ƙashin bayansa ba zai iya tashi ba. Sai a ɗauko ƙasa kuma iska ta tattaro ƙasa mai zafi soyayya zuba masa. Fatar alƙawma fi hasar'a ka annahum ajazu nakhlin khawiya. To ce masa suke sun isa, sai karya su. Duk wanda ya nuna wa Allah ya isa to sai ya karya shi. Zaman lafiya, bawan halitta lafiya, ya da Allah shi kaɗai ne ya isa, to sai mutum ya zauna lafiya. Amma yana ƙi, to za a nuna mai iyakarsa da abin da ma ya raina, za a sallada masa maganinsa. Haka yake. Amin. Yanzu Namarudu da Allah ya ba shi mulki, sai ya ja da Annabi Ibrahim alaihi. Allah da yake hikima ce da shi, baya kawo mutum farar ɗaya, sai da ya ba Namarudu wato ƙofa guda uku. Da aka zo Annabi Ibrahim alaihi salam, an ce kuma Namarudu sai da shekara 400 fa yana mulki bil hadidi wan nari, kisa da danniya da zalunci kawai shi yake bayan da za a yi da shi. To da wannan sai Allah ya sa aka haifi Annabi Ibrahim alaihi salam. Da ya zo sai ya masa magana, sai a daina bautar gunki sha. Sai ce yau da bana ga ya mun me yake kake da, sai ce rabbi allazi yuhyi wa yumitu. Kun jina yana raya yana kashewa, sai ce ana uhuyi wa umitu, ni ma na rayawa ina kashewa. Yasa aka kashe wani aka saki wani. Sai ce inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghribi. To ita ce ƙofar da aka ba shi Namaruzi ya gane Allah na fito da rana daga mahudarta, kai ka fito da ita da mafaɗarta, to ba zai yiwu ba. Wannan tafiyar wannan aikin ba makalukin da ya isa. Tun da mai ce da zai aje rana wuni sarmadan ilahul qiyamati, to ba wanda yake man ilahun ghairul lahi yatikum bi lailin taskununa fi, A zo a kashe wannan gulab ɗin na rana, a ce dare a huta. In ya bar dare kuma, man ilahun gairullahi ya tikun bidiya, waye ba Allah ba zai zo haske? Saboda ka je ga haka, fa buhital lazi kafara, sai kus ba zai iya magana ba, sai dai kun uku ba iya magana da kowa saboda kure shi da aka yi. To sannan bakin ya buɗe, sai ce na ba kaina lafiya. Ka ji wani wasa da hankali, in ya isa da ba sai hana kamuwar ba ma, ko ya ba kansa lafiya. Sai ce to a je a yi masa wani ƙaton rami, a samo itace gungun gungun, a hura wuta mai ƙarfi wadda tsuntsu ba zai iya wuce ta kanta ba. Aka yi, sai shi a ɗauki Annabi Ibrahim alaihi salam a jefa shi. Aka jefa shi, da aka jefa shi, shikenan wannan wuta kwana uku aka yi gini, aka hau a leƙa a gani, sai a gan shi a zaune, ba abin da ya same shi. Wuta ta zama sanyi. Allah ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai tambayi bokayensa da nake waye da shi, meye wannan? Suka ce babu wani hankali ko ilimi da zai iya fassara wannan. Ce meye abin? Ya ce miƙa wuya. Ce duk na kashe ku, ni za ku kawo zancen bur? Ta ce miƙa wuya ba zan ba. Sai ce a masa gini mai tsawo wanda zai je dinga shiga cikin gajimare yana taɓa shi da hannu. Aka zo aka samo injiniya, sai da aka yi masa wannan ginin, sai da ya hau wannan kharra alaihim wasaqafu min fawqihim, tsawon ya girgiza ƙasa, sai ginin ya karye ya faɗo, wuta da suka mutu shi ko ƙurza ne bai ba dama ya sake ba shi. To daga ukun ba zai ƙara mar ba. To daga yin wannan da ya kangara malam shikenan kawai sai ya ga rundunar sauro kamar wasa, kan me wannan duk ta halaka mutanensa, sai shiga hancinsa kurin, sai ta fuka. Sai fir'ashe na muru sai ba ta mulki ake ba, sai ga yana shiga cikin gida har wurin mata, ta ɗauko taɓarya a dinga bugawa a kan nan nawa, ko wannan ɗannin da nake ji a daina, a ɗauke shi a buga masa taɓarya, ce guduma za ku sa, yana mulki, ya ce wa yake ta shi, a haka in mutu. Sauro ƙwaya ɗaya sai karya shi da shi. So da haka Ubangiji magani abin da ya zaman lafiyar bawa shine kurin mu bi shi mai yadda shi kaɗai ne, kuma abin da ya ce mu yi mu yi, abin da ya ce mu bari mu bari, kuma komai za mu yi mu zama dan shi za mu yi, kar mu yi wani abu ba dan Allah ba, komai za mu yi dan shi za mu yi. Kuma muka yi kanmu muka yi wa man amila salihan fali nafsihi, me sannan me kuma na asa'a fa alaiha, wa kaskifi goransa, kuma iya rofar da kai kuwa da kansa gwani, shikenan. Wasabbaha bihamdihi al-amlak, malaiku kuma sun yi tasbihi tare da godiya gare shi subhanahu wataala. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Duk abin da yake jikin ɗan adam wanda yake motsi yake wani abu irin wannan, in mutum yana ciki har wanda ake kawwana shi a yi shi da su duk haka suke mutsi mutsi ko ƙaƙa wani abu ya kurji wani, yadda ka san roba idan za a yi ta kaga tsaba ce kamar gero, haka mutum in ya kalle ta subhanahu wata'ala ba cewa zai da ita kaza ba, wanda duk yake so ta zama ita ce ƙwayar halittar hanci, ba za ta zama dole. Wanda yake son ta zama ido, take za ta zama. Wanda yake zama harshe ne zai zama. Wanda ta zama kai, ƙwaƙwalwa, kashi, jini, fata, tsoka, jijiya, haka za ta zama. To idan aka samu wannan kamar idan fara ɗin, wani abu ya ɗan kurje ta kaɗan, don halicci mutum sai ka gane. Ko gan shi ya zama katangara, ko gan shi kansa kamar kan shirlo, ko gan shi wani ido gara-gara, ko gan shi wani saƙoƙo, wannan halitta ce take taɓuwa. Tana taɓa shi kenan ya zama mashawuri. Wani kuma in ta taɓa na mutuwa za a yi kawai. Haka yi.
Fahimta ko?
Kamar sai akwai mutane sukan ce kamar wannan ko aljani ne ya shafe su ko masu ce ba wannan ba ne.
Mafi yawa gaske aljani tallafa masa ake mafi yawa. Duk mafi yawa rashin lafiyar da ake tura aljan yana da dama shi ma sai ya kai ƙara. Eh, halittu ne na jiki. In aka yi wani abu shi kenan da wani abu ya taɓu an gama da wannan. Wannan halittun da kake gani ko ƙaƙa wani ya samu ɗan rauni ko mace ta ka sai ta yawan zub da jini ko ta yawan ɓari. In halittar da za a yi mata ta ɗan taɓu in ya zo tana yiwa Allah ya so ko sai ya ɓarar da shi. Sai ga abubuwan ne iri iri. Wani kuma sai ka tarar damuwa ce, wani kuma abincin da ake ci ne bai dace ba. Amma duk sai a tattara ba za a koma gurin ƙwararru su gane ba sai a tallafa a aljanna ce shi ne. Ya sa mutum za a ta wahala.
Allah ƙara maka lafiya. Allah saka da alheri. Allah ji ƙan magabata.
Kana dangane da karatu yanzu da aka yi kan Namaruzu, ce ga yadda ya yi a cikin harkokin mulkinsa, wato sai mulki ya wauci hankalin mutum ya riga ganin ma ba wanda ya isa. To wannan darasi ne kenan ga masu mulki.
Yawa masu mulki ba duk mai rai. Dan mutum in ya samu lafiya wanda yake sai Allah ya taimake shi. Ya samu lafiya ke. Allah ji kan Malam Aminu. Wata lacca da ya taɓa yi a Rano. Ya ce mutum ba shi da lafiya, Allah ma sai tattare nasa ne shi kaɗai. Wayo Allah na, wayo Allah, yana samun lafiya sai su waye ba mu ba. Haka mutum yake. Ai, aibi ne wanda Allah zai wa ni'ima ya iya gode masa. Sun mulki ne laka nema a gurin Allah ke ran da ya samu sai ya ɗauka kuma zai iya sake ba wa kansa ko zai iya ba wani ko ya hana wani ko bai isa ba. Har yau haka yake. Ai abubuwan ne ga suna mace ce Allah zai kaddara namiji ce yana son ta. Shi zai ce yana son ta ba ita ce a so ta ba. Ya je ya ce yana son ta, ya je gidansu yana ta kai kai wannan ya kai wannan. In ya ga makusancin ta ya je ya gaishe shi ya wane ne. Yanzu kana da mota a bakin titi, ka shigo nan ko kuma cikin fiye da nan, in kana da hannu a ɓauren za ka iya mana ba in zai wuce gani sai ya tsaye da motarsa. Ya sauko ya shigo ina wani yake zo ya gaishe ka ce zan wuce ne? Na ga mota aka ce ana ciki shine na zo na gaishe ka. To duk da wannan wai in kuma wai aka aure ta wai so take wai sai ta wani magani wai ta mallaki mutum. Ai kaga butulci ne wannan. Ba ita zai ta ce na son ta ba, wanda ya ba ta mijin sai ta bar shi haka. Wai ta raina wannan wani tsubba za ta je ta da tsafi wai sai abin da ta ce zai yi. Da ita da wancan duk ɗaya suke. Ya ba ta nema ba za ta gode masa ba sai mutunci ta shiga wani abu daban. Sai mace ta zama kyakkyawa sai ta buɗe ƙofar karuwanci. Sai kaga ta ci mutuncin kyan. Sai mutum zama ƙarƙarfa sai kuma dinga zalunci da ƙarfin. Sai mutum zama mai hankali, hankalin ya kai ya komo sai dinga damfara. Nan da sai yaudare mutane sai ya karɓe musu kuɗi ya tafi. Ai kaga ya ci da yawa Allah butulci a ni'imar hankali. Ba sai ba mulki ba duk wanda ka sani. Yasa Allah ce innal insana li rabbihi lakanud. Mutum mutuli ne a gurin Ubangiji duk abin da ya masa yi. A wata hikaya cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala tambayi mala'ikan ɗaukar rai wata mutuwa ce ta fi bashi mamaki. Sai ce ta wani sarki. Sai da ya bene hawa 12 ya saka matsara da makamai ya wuce na ƙarshe saboda wani mutuwa. Ya wannan. Da aka sa mala'ikan ɗaukar rai zai kurin ya zara ransa to suna gosulo ne suka yi sai gawa aka tara. Sai Ubangiji ya ce wannan ne ya baka mamaki? To bari in gaya maka. Akwai matar da take tafiya a cikin dokar daji. Ba gida gaba ba gida baya. Sai ajalinta ya zo tona da tsohon ciki.
Haihuwa aka ce ɗauransa ba za ka ɗauka ya cire ran uwa ɗan iyaye ko kai ba ruwansa shi tunda umarni kawai ake ba shi. Ita ya ce to wannan ɗan da aka haifa a yau ba gida gaba gida ba kan ɗauki ran uwar ba shi da kowa shi ne na ba shi kariya na raya shi na rage alƙadarinsa na ba shi mulki shi ne ma wannan mutuncin wai kare kansa zai da kansa. Duk wanda ka sani wallahi haka yake. Shi za ka sha kowane gauta ja ne tun da ba kai rana ba sai dai mu roƙi Ubangiji ya kiyaye mu. Allah hore mana gode masa. Wa qalilan min ibadiy shakur. Kaɗan ne suke bautawa Allah.
Allah ya saka da alheri. Allah ya masa akan sallah. Shi ne suke neman taimako a wajen malam da zai ba mu shawara kuma ya mata addu'a a kansa.
Allah ya sauke, Allah ya kiyaye mu. Sai dai addu'a. Sai addu'a. Amma da tambayoyi za su masa. Da wa da waye haɗu da shi. Sannan me ya dalilin da ya sa ya ce ba zai sallah ba? Ba kawai za a ce sallah ba, sai ya faɗo hujjarsa. To ta wannan hujjar za a iya huta shi. Amma in baka san me ya jawo ba, to ba ka da za ka iya ba da hujjar za ka warware tasa. Yasa ba za ka zo kai kana wata ina rijiya gaba dubu ba za ku daidaito ba. Abin da za su masa kenan ya daina sallah. Tunda mai sallah kake da shi. Wace riba yake so ya ci ta daina yin sallah? Shi kenan. Sannan can ɗin da ije, wace riba suke ci? Shin mutum ya kashi bai tsarki ba, shi ne abin burgewa, ko wanda ije bayan gari ya tsarki shi ya fi? Ya bawali ya ƙi tsarki, ko wanda ya bawali ya tsarki? Janaba ta same shi ya wanka, wanda zai janaba ba zai wankan ba. Wanda za ta yi al'ada ta ɗauke ta yi wanka ta tsarkake jikinta, da wacce take ƙazama haka za ta yi ta kare ta sha muke ta wata ta zo ta sake samun ta akan mutu, wanne ne ya fi? Wacce za ta haihu kamar haihuwar dabba ba wanka ba wanki haka za ta sha muke shi ke. Akwai wani ƙaninmu da yake zuwa kudu yana sana'a, sai yake ba da kayansa wurin mai wanki. Sai mai wanki ya ce masa duk wanda suke ba shi wanki kowaye ko shi ne ƙololuwa a garin gaba ɗaya ba wanda baya samun gogen kashi a wajensa sai shi kaɗai. Shi kaɗai ne ba samun wannan. Yadda sai ka gaya masa musulunci ne, shi addinin tsafta ne, komai tsarki ake, wancan ku duk ƙazamai. Sannan ya zo ya tara masu sallah a guri in sun kai su 1000 rufaffen guri, in ya leƙo gurin bayan da za a ji wani wari ya masa sallama. Amma ya nemo wa'ancan da yake ganin sun burge shi ya haɗa su mutum 70 ma ko 30 a ɗaki ɗaya, in ya leƙa sai ya ji wani warin da ba zai iya fassara shi da baki harshensa ba. Wannan ne yake burge shi ko kuwa? Tambayoyi za su a hankali za su bi shi sai sun gano dalilin da ya sa ya daina yi. Amma dai ta masa addu'a, sai masa addu'a kuma ya zama darasi. Darasin kusan daga gare ta ne. Ba ta ba shi tarbiyyar sanin Allah ba tun yana ƙarami. Ta ba shi ba. In ta ba shi ba yanda za a yi kafirci ya burge shi. Ba zai yi ba. Akwai ƙanwar malam nan, a nan take yin funkaso. Ita da in ana ruwa ta ɗana a nan bakin ƙofa inda ake rumfuna lokacin fili ne, in aka zo ana ruwa da Allah tana funkasan, mijinta zai zo ya ɗauki kaskon yana yi, ita kuma ta ɗauki murhun ga baki ɗayan ta zo ta ajiye nan shi ɗora ta ci gaba da funkasa. To, ta taɓa yin tafiya, sai ta shekara 4, ta dawo ta ce da ni wane na ce mata hajiya, ta ce Shekara 4n nan da na yi, duk yanke farce na in ne sai na ɗaure shi, ina da jaka sai in saka. In na tsifa bakin gashi sai na saka. Ban binne shi ba sai da na dawo Najeriya, dan ba zan taɓa yadda wani guntun abu na jikina binne shi a ƙasar kafirci ba. Shekara 4. To kaga ta samu tarbiyya. To yanzu yaushe za ta dace wani abu? Ga malam, yar mahaifinsa ce. Magani aka kawo mata. Da maganin ya faɗo ta kalma mara kyau. Sai masa uzu billahi ta ce ina wanda Shehu Tijjani duk ka bani guri ba na buƙatar magani. Ina ɗauke da tauhidi za ka mun wannan? An haƙura ko da tarbiyya. Tarbiyya ce yanzu ba a ba wa yara. Shi yasa kawai da ɗan abu ya zo ce bus bus sai su rabu da addini. Amin. Zo da aka sai a koyi darasi a dinga koya yara sanin Allah, su san fa'idar musayarsa. Duk abin da ka rasa in ba Allah ba za ka samu irinsa ko wanda ya fi shi. Amma in mutum ya rasa Allah, to ba zai samu kamar sa ba, bai asara ba ƙarshe shi kenan. Ba ruwa ne a yashi wanda za a tsinta. Eh, Allah ya kiyaye mu. Allah da shi kan hanya mu kuma Allah ka kiyaye mana. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma take cewa Allah ta malam, aure ne aka yi, bayan an ɗaura auren sai daga baya aka fahimci shi wanda aka ɗaura auren da shi yana da wata ƙasa da yake sallah da ita daban, sannan kuma yana kira ga ita matar, yana ilmantar da ita cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu shi ya fi cancanta da khalifanci ba Sayyidina Abubakar ba, wanda suka fahimci dai akwai maganar shi an ci a ciki, amma ya yi rantsuwa da Alƙur'ani ya ce shi baya zagin sahabbai. To me matsayin auren?
Ya ne matsayin aure?
Auren.
Aure na nan, amma matsayin matar za ka ji.
Matsayin mata, afuwa.
Matsayin matar da ya shi ne su ne a gaba. Kana tsammanin wani mutum zai dinga zagin suna Abubakar radiyallahu anhu ya zama tsakaninsa da Annabi alaihi zai daidaito? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. In dai zai zagi suna Abubakar radiyallahu anhu, ya zagi na Aisha radiyallahu anha, to wannan alaƙarsa da ma'aikin sallam dole yankakkiyar ce. Ko me ku zai, Allah ba zai saurare shi ba. Sai ka ga yadda sai na Abubakar yake a lokacin da wani ya faɗa magana ba ta daɗi ba, ya ga sai na Abubakar da magana, sannan sai hankalinsa ya tashi. Alaihi salatu wassalam, yana Hassanu dan shi ne ya kwantar da abu. Ya tashi ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ta zakarta shajwa min akhi siqati fadhkur akhaka Ababakar bima sa'a. In ka tuna soyayya daga ɗan uwa abun amincewa, to ka tuna ɗan uwanka Abubakar da abin da ya yi. Malam sai na Abubakar ba ƙarami ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai sai ka ga hijira da inda ake za ka gane mutum. Da fa suka tafi wannan dutsen na sauro, za a je a shiga wannan garin saurin ɗin. To ana tafiya cikin ƙwarauniyar hanya ana tafiya. Sai ya za a hau dutsen, sai ankara an wasu babu takalmi a kafarsa. Sai ba za ka taka dutsen nan da kafa wala goya shi. Ba dai ka taka wannan da kafarka ba takalmi ba. Sai da ya hau da shi can kan dutsen, sauke shi sai a zaurara zan shiga in gyara in daidaita komai. Ya shiga ya share duba duk abin da yake ba sai da ya toshe. Bayan ya fito ce na yi, amma ban amince ba su da zan sake komawa. Ya sake komawa ya duba ya gyara ya kuma sai da lokacin. Sai ya shiga ya tattoshe inda babu ya sa ƙafa sai toshe. Har aka zo ga inda macijiya ta sare shi. Annabi sai gan shi ya gwiwa shafa kafa sai abin ya kwanta. Bayan sun gama sun fita, haka ya dinga fama. Yana da wata fatanya da ya tafi da ita. Ya rana ta yi, yana gudun kada annabi sai kamu da wani abu, wani dutse abu ya fari. Ya share yi masa shimfiɗa ce kwanta ya yi bacci. Ya fito gefe yana duba ya samu makiyayi. Sai akwai nono, ya ce akwai tatso mun.
Ya zai tara annabi sai na bacci, sai ta da shi sai da ya farka. Sai ba shi ya sha. Yana gama sha. Ya ce alamin rahi ko ya gina rahi da lokacin tafiya ya ce masa yi. Dama da daddare suke tafiya, da rana kuma a samu koya a yi bacci. Sai ce masa to, suka tafi. Ana tafiya, taguwar ta Abubakar ta faɗi ta kasa. To tafiya ce da kuma ne tafiya kilomita 450 da su tashi ba. Kuma tafiya ta al'ada ba, ba tafiya ta da yi ba. Saniya saniya da suna saniya wadda suka haura ta fi 15. Mafi ƙanƙanta wadda tsawon ta yake mita 110. Amma daga mai 200 sai wacce ta kafa sai mai 190. Haka yi bawan Allah ne yawan tafiya. Ya gaba, ya komo baya, ya komo dama, ya komo hagu. Duk inda za a yana ta ƙoƙarin kare annabi sama duk wannan wahalar sai da ya sha ta aka haura. Annabi ya samu kwanciyar hankali da shi. Wani zai zagi wani ce zai zauna lafiya a gurin Allah ko annabi sai so shi. Da na Aisha radiyallahu anha ɗakin da wahayi yake sauka, a nan annabi sun ya rayu. Lokacin da ya rashin lafiya a wannan ɗakin ya rayu, a nan ya rashin lafiya, a nan aka karɓi ransa, a nan aka binne shi har tashin alkiyama. Yawon bakin ta shine ƙarshen abin da ya sa a bakinsa. Ta ɗauke abin asuwaki ta sa ta jiƙa masa ta bashi. Sannan yana kan cinyarta Allah ya karɓa ransa. Wannan za a zaga a ce ba ta da kirki, mutum ya zauna lafiya tsakaninsa da annabi alaihi salam. Wani ya rage nata da na iyayenta, in suna son Allah da annabi sun ta sai su zaɓa. Ko zaɓi wancan ko zaɓi Allah da manzon Allah ya rage nasu. Amin. A suna maka ya wuce wasa ma, ya wuce wasa. Kuma taguwoyin da aka hau shi ya tanaji su. Ko da ana tafiya da ita taguwar ta kasa, ai shi ya gaya wa wani bawa shi zai gaya wa uwar gidanka ya ba mu taguwa za mu tafiya. To ɗan kasuwa ne. Sai ba shi taguwar da guzuri, kuma ya ce da bawan kakka rabu da su. Sai iya inda suka ce ka komo. Haka ya bi su har sai da ya zo Wadi Rima. Sannan suna baka ya ce to daga nan ka koma, amma ba za ka tafi sai kai mun alkawari. Sai mai alkawari ce wannan taguwar yadda ka karɓo ta a hannunsa, to na baka amana sai ka koma ka danka masa hannunsa. Dan ya tafi ce sun riƙe, ya sayar ba zai gane ba, ce sai kai mun wani alkawari. Sai ce na yi, to shi ne miyar masa, kuma shi ma ya musulunta. Kuma da aka zo aka ce gurin da za a yi masallaci da gida na annabi alaihi salam gurin marayu, Salisu Suhaila ya hau. Mu'adh ibn Afara sai ya rasu da abin da zai gagara, sai ce sai za a yi. Sai na Abubakar da tana sai sa dinare 10 ya sai gurin, wannan gurin da annabi sai ke kwance a salam da masallacin na Madina, sai na Abubakar ya sai gurin. Shi ne farkon wakili a musulunci.
Allah ƙara maka albarka.
Amin.
Allah saka.
To da haka wannan shi ne ya rage na. Eh.
Allah kiyaye mu.
Amin. Amin.
Sai wannan kuma ce ya yi nadama a rayuwarsa, yanzu yana neman tuba, ce ya yi wa Annabi alaihi salatu wasallam ƙarya da bayan Allah nagartattu, ce ya zai tuba yanzu kuma Allah ya karɓi tubansa, ce amma ya yi nadama.
To ai kaga ƙofar sa abu da take. Inda ya musulunta shi ya tuba shi kenan. Sai ya daina kuma ya tana dama ɗin. Allah mai karɓar tuba ne. Allah ya karɓi tuba sai karɓi namu. Sai kar kawai ba shi ɗan ya shige shi da wani abu. In dai ya tuba ya gyara, Allah zai karɓe shi. Ƙwarai da aniya.
Allah ya saka da alheri.
An gane abin da ya kai ba shi ɗan ya masa ba. Ai sai ya dinga ce masa Allah ba zai karɓi tuba saboda shaidanci. Sai sa cikin zulumi da damuwa ya kasa rayuwa mai kyau. In ya tuba shi ke. Da abin da ya faru dama sai an tuba. Sai ba a tuba ba kai, amma illa man taba wa amana wa amila salihan shi kenan. Sai Allah ya karɓi tubansa. Allah ya yafe mana, Allah ya kiyaye mu.
Allah ya saka da alheri.
Ce malam, sai mutum ya dinga taka tsantsan da imaninsa, in ba haka ba sa wuce da shi.
Ya ƙwarai kuwa, imani sai taka tsantsan da shi mana. To ai shi ya fi komai tsada. Dole ai ba duk wanda ya fita duniya da Ya yi arziki. Dan ba zai dawo a wuta ko da shi ne. Wanda man fi qalbihi adna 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 min misqali zarratin min al-imani ya fita daga wuta. A ɗauko ƙwayar zarra a datsa ta, a ɗau ɗaya a sake datsa shi, a ɗau ɗaya a sake datsa shi, a ɗau ɗaya a sake datsa shi. Wanda ido da bidiyo zai gani sai dai magani pancreas. To ko da wannan ne mutum ya shi sai ya shiga aljanna. Sai fita daga wuta bayan an wanke shi. Amma wani amin wanda ya fita daga duniya ba da imani.
Subhanallah.
To wannan har abada ba zai shiga aljanna.
Subhanallah.
Da dai in za ka ɗauko irin murtikekiyar igiya wadda ake ɗaure sa, ka ɗauko allura irin mai ƙaramin baki ka saka ta shiga, to in wannan ta shiga ita su zai shiga aljanna. Hatta yanzu da wanda bisa mai kiyasi. Ai ba abu mai tsadarsa, duk abin da zai yiwu a raba imani, a rabu da imani, ƙoƙari ake nemi tsari a gurin Allah da gare shi. Allah ya kiyaye mu. Santsi ne shi. Santsi abu tarwaɗa. Allah ya kiyaye mu.
Allah ya saka da alheri. Sai wanda suka rubuto addu'o'i da roƙon addu'a ko wanda ya ce.
Ai ruwa baya tsami banza. Masu hankali ne za su bincike me ya faru. Ko da gare ta, ita kanta, ko ta ƙi tsafta ta jiki, ko ta ɗaki, ko ta tufafi, ko ta ko in kula da abincinsa ko rayuwarsa ba ta dame ta ba. Da dai makamantan irin wannan sai an bincika irin wannan. Ko kuma an ci annamimai sun shiga sun fita, sun kitsa wani abu wanda ba haka yake ba, kuma a zo a yi arashi ita ce wani abu sha a da muhammara to sai shi kenan a shi. Shi sa sai an nutsu irin wannan ta zo da hankali a hankali ana bincika mijin ya nutsu, ita ta nutsu, makusanta su nutsu, sai a samu bakin zare da sai a warware. Bai ba a yadda a yi saurin gaggawa irin wannan. Tunda dai mu zamanin mu na rashin haƙuri, amma dai maganin abu haƙuri, abu a hankali. Allah da ana addu'a sai Allah ya sa an samu bakin zare ko sai Allah warware matsala sai ta wuce insha Allah. Amma ta fara jin.